Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau za mu gabatar da tutorial ɗinmu akan edit text view. Wato shi edit text view ana amfani da shi ne domin a ba user damar ya inputting ɗin information ko kuma in ce data. Misali, wataƙila za ka haɗa app wanda zai ba mutum damar ya rinƙa sanya username ɗin shi da password da kuma sauran information nashi ko email haka ko sauran abubuwa dai. To za ka yi amfani da edit text domin ka ba shi dama ya sanya abin da yake so ya sanya. So therefore edit text ga shi nan daga nan wajejen, in muka tashi sai mu ɗauko shi mu sanya. Idan muka lura, ga shi nan cikin shi an rubuta edit text view. To da farko shi ma za ka iya amfani da width da height saboda ka kai shi iyakar inda kake so ya je. Let's say tsawon shi, faɗin shi, mu sanya shi ya kai har can ƙasa. So sannan kuma akwai abin da nake so mu fahimta, kasancewar cewa can duk na bayan duk kusan mun san su, waɗanda suke baƙi su ne ya kamata a ce na yi bayani a kansu. Akwai wannan hint, wato shi hint shi ne kamar zai ba user damar ko kuma ka ba user information, kamar misali ka ce mai kana so ne ya sanya abu kaza a wajejen. Let's say a wajen hint muna iya zuwa sai mu sanya, let's say ƙila kana so ya sanya username ɗin shi, sai ka rubuta username. So ka gani daga nan ga shi nan ya fito username. To da mutum ya gani ya san cewa me username ɗin shi zai rubuta a wajejen, zai rubuta sunan da yake so ya zamanto username ɗin shi. To shi wannan hint ɗin, wannan shi ne amfanin shi, saboda ka ba da information dangane da abin da kake so user ya rubuta a ciki. Then sai kuma hint colour, shi ma ga shi nan kana iya sanya colour ɗin da kake so ka sanya a user a wannan a edit text ɗin. So in kawai sanyawa ne rubutu ya fito, to kenan bai da wani amfani. So amma in muna so rubutun da muka rubuta a jikin shi edit text ɗin ya fito a jikin text view ko kuma wani abun, to ya za mu yi mu gabatar da wannan? So therefore muna iya amfani da button, saboda in muka danna shi sai ya bamu dama mu ɗauki rubutun da ke jikin shi edit text view ɗin ya koma cikin text view. Let's say mu ɗauko shi ma text view. So therefore sai mu danna button ɗinmu, sai mu shiga event, sai mu zo nan on click, sai mu shiga. Therefore sai mu danna nan view. Muka danna view, sai mu jawo ƙasa har sai mun zo nan inda aka rubuta widgets, nan wajen ga block nan, text view set text. Therefore sai mu jawo shi, sai mu sanya shi. To yanzu rubutu muna so ne mu sanya edit text, ba edit text ba, muna so rubutun da ke jikin edit text ya koma jikin text view ɗinmu duk lokacin da muka danna wannan button ɗin da muka shigo cikin shi. Therefore in muka tashi sai mu zo mu ce me text view, sai mu zo me sai mu ce text view one, tunda a jikin shi ne muke so rubutun ya fito. So therefore sai mu zo mu ɗauko wannan block ɗin get text ɗin nan. Muka ɗauko shi, sai mu zo mu sanya shi daga nan ciki. So therefore sai mu yi selecting ɗin cewa a wannan edit text view ɗin muke so rubutun nashi ya dawo jikin wannan text view one ɗin. Therefore sai mu fito. So duk sanda user ya danna a wannan button ɗin, rubutun da ke jikin shi shine zai dawo jikin text view ɗin. Let's say bara mu yi running ɗin shi.
So yanzu in muka lura, za mu ga cewa ga shi nan, ga edit text view ɗinmu nan. So therefore, let's say sai mu rubuta username. Let's say ina iya cewa, so da zarar mun danna a wannan button ɗin, so duk abin da ke jikin wannan edit text view ɗin za ku ga ya fito a jikin nan text view ɗin nan. Let's say bara mu jarraba dannawa mu gani. So kun gani ko? Ga shi nan abin da yake jikin nan ya dawo nan wajen, ya abin nan ya fito. So duk haka, dukkanin abin da ka rubuta, in dai ka sanya wannan block ɗin da muka nuna, to duk in dai ka danna za ka ga ya fito nan wajen. So wannan fa ba shi kaɗai ne a aikin da edit text view yake ba, a'a, sai dai na yi shi ne saboda wannan shi ne a level na farko, ko kuma in ce ƙasa ƙasa, mu fara yin ƙasa ƙasa. Amma me, a nan gaba kaɗan insha Allahu za mu kawo gurare da dama inda ake amfani da edit text view. Sannan kuma zan sanya shi backup na irin wannan edit text view, saboda na nuna muku yadda ake yin backup a tutorial ɗin da ya gabata. So therefore zan sanya backup ɗin domin ku ga yadda ake, domin ku duba, ku downloading ɗin shi, ku duba ku ga yadda ake yin abubuwan insha Allahu.